Salamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatu kenan mai suna Ina da Mai Karo Ga Rago, wanda babban shehinmu Malam Alkanawi yake gabatarwa. Wannan dai shine zama na 18 wanda aka gabatar a yau Litinin kenan, 9 ga watan 6 shekara ta 2025. Wannan karatu dai tamkar goron sallah ne insha Allahu. Ga masu neman wannan karatuttuka sai a tuntuɓe mu akan shafinmu na YouTube channel akan 94 64 00 48, lambar mu ta WhatsApp kenan. YouTube channel kuma Ashabul Kahfi Warraƙin Ma'agarat. Hayi sauraro lafiya. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا ونبينا وقدوتنا وسندنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, kamar yadda na yi alkawari, zan gabatar da ɗan takaitaccen karatu, wato zama kamar goron sallah daga irin karatukan da muka saba gabatarwa na surfa da dandaka na hadisan ƙarya waɗanda suka saba da mutunci da kimar daraja ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata Alkur'ani, suka ƙaryata manzon sallama a cikin littafan musulunci. Muka to kamar yadda yake mun saba fito da su, mu dandaka su, mu kuma ƙaryata su da hujjoji, mu tabbatar da wannan hadisan da ake cewa hadisai ne ba hadisai ba ne, tatsuniyoyi ne. Wannan ko ya san take mu mun saba irin wannan. Da abin da ya shafi hadisan da suka taɓa mutuncin Allah, suka taɓa Allah, suka taɓa annabansa, suka taɓa sahabbansa na gari, to mukan fito da su mu tabbatar da cewa waɗannan ba hadisai ba ne, kuma da hujjoji mu ko mu ajiye, kuma kowa ya aula ya gani. Wanda yake da ja ya fito ya ce ba haka ba ne, ya fito ya karyata mu da hujjoji, kamar yadda ya biyo ta hanyar da muka biyo, kamar yadda muka karyata hadisan da hujjoji ba da ka ba, shi ma ya fito ta hanyar hujjoji ya ce abin da muka yi ba daidai ba ne. Wannan shine. To insha Allahu a yanzu zan gabatar da wannan karatu, wanda dai duk da muna da matsalar network a yana dan ba mu matsala, amma zan daure insha Allah a haka in gabatar. Yau za mu tafi hadisi kai tsaye cikin Sahihul Bukhari, wanda ake cewa duk abin da yake cikin hadisan gaskiya ne. Duk abin da ya zo cikin Bukhari ya tabbata ga manzon Allah sallama ya faɗa, ma'ana hadisi ne tabbatacce, haka suke cewa, ko Muslim ko Bukhari. To wannan hadisan zan faɗa suna cikin Bukhari, Muslim, suna cikin Sahihul Bukhari, a cikin Sahih Muslim, suna cikin Musnad ma da shauransu, amma zan takaitu ne cikin Bukhari din. Sai dai zan iya ɗauko hadisin da cikin Muslim kuma in hali yayi, in kuma sama da haka ne to, amma zan yi fi mai da hankali cikin Bukhari. Amma hakan ba zai hana ɗauko wasu hadisan ba in na ga da dama, ko kuma akwai hadisi na Muslim ɗaya da nake so zan haɗa da shi a ciki. Wannan hadisin me yake cewa? Hadisi ne cikin Kitabul Bukhari wanda ake cewa Sahihul Bukhari, hadisi na 2311, 2311, magana kan Abi Huraira, a wato ta kan Abu Huraira, ya ce an Abi Huraira ta qala istabba rajulani, wasu mutane guda biyu sun yi zage geniya, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, mana sun zagi junansu suna faɗa. Rajulun minal muslimina, mutum ɗaya daga cikin musulmi, wa rajulun minal yahud, da kuma wani mutum daga cikin wato Yahudawa. Mana wani mutum daga cikin musulmai da wani mutum daga cikin Yahudawa, su ne su biyu suka tsaya suna rigima, suka ta zage geniya, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan tsakaninsu. Faqala al-muslimu, sai shi wannan musulmi ya ce ba Yahuda, wallazi istafa Muhammadan ala alamin, na rantse da wanda ya zaɓi Annabi Muhammad ya fifita shi akan talikai halittu gaba ɗaya. Ya faɗi maganarsa sai ya ce yayi wannan rantsuwar. Farafa al faqala al-yahudi, sai shi ma wannan ba yahudan ya ce wallazi istafa Musa ala alamin, shi ce shi ma ya rantse da wanda ya fifita Annabi Musa akan talikai.
Ma'ana shi musulmi a rantsuwarsa yana nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine sama da talikai gaba ɗaya, duk halittu, wanda kuma haka ne tabbas, babu ja. Sai shi kuma wannan Bayahude a cikin rantsuwarsa sai yake nuna cewa Annabi Musa shine sama da dukkanin talikai, wanda kuma ba haka ba ne. To amma dai shi dai yana rantsuwa ne saboda shi yayi imani da shi, ya da shi. To bayan wannan Bayahude yayi wannan rantsuwar, ya rantse da wato wanda ya zaɓi Annabi Musa, ma'ana a wajen shi Annabi Musa sama da kowa yake. Bayan ya faɗi wannan maganar, a farafa al-muslimu yadahu, sai shi wannan musulmi ya ɗaga hannunsa a inda zalik, a wannan nan take ya ɗaga hannunsa, falatama wajhal Yahudi, sai ya mari fuskar ba Yahudi. Mana wannan ba Yahudan na faɗan maganar da yake nuna cewa Annabi Musa yana sama da kowa, mana yana sama da annabi ma gaba ɗaya sallallahu salama. Sai shi wannan musulmi ya ɗaga hannu ya dalla wannan ba Yahudi mari. Fa zahabal yahudiyu, sai wannan ba Yahudan ya tafi ilan nabi sallallahu alaihi wasallama, wajen Annabi Muhammad sallama, fa akhbarahu bima kana, sai ya bashi labarin bima kana, abin da ya faru, min amrihi wa amril muslim, na daga al'amarinsa da kuma al'amarin wannan musulmi. Mana ya ba annabi ma labarin abin da wannan musulmi ya masa, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Shi kuma a ƙarshe sai ya mare shi. Wannan bai Yahuda ya kai ƙara. Fada annabi sallallahu alaihi wa sallam muslima, sai annabi sallama ya kira al-muslima, wannan musulmi, fa sa'alahu an zalik, sai ya tambaye shi akan hakan, mana abin da ya faru tsakanin da shi, ya tambaye shi ga abin da ya ce kai masa hamma kamare shi. Fa akhbarahu, sai shi wannan musulmi ya ba annabi labari, eh haka ne, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ni kuma sai na mare shi. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallama ya ce la tukhayyiruni ala Musa, kada ku fifita ni akan Annabi Musa. Mana wannan musulmi ya ba wa annabi sallama labari cewa eh na mare shi ne saboda ya fifita Annabi Musa a kanka, ya nuna Annabi Musa ya fika. Shi kuma buɗar bakin annabi sallama sai suka ce ya ce la tukhayyiruni, kada ku fifita ni ala Musa akan Annabi Musa, ma'ana ne fa ban ba Annabi Musa ba, saboda haka kar ƙara sun da fifita ni ku ce na fi Annabi Musa. Magana ka da yasa ka mare shi, ma'ana kana nuna mai cewa na fi annabin su, na fi Annabi Musa, ba haka ba ne. Saboda haka kar fifita ni akan Annabi Musa. Fa innan nasa, sai annabi suka ce, annabi ya ci gaba da faɗan magana, fa innan nasa yus'aquna, domin mutane za a tashe su, za a busa ƙaho su faɗi su mutu, yawmal qiyamati, ranar qiyama, fa as'aqu ma'ahum, ni ma sai a busa ƙahon sai in faɗi su ma tare, in mutu tare da su. Fa akunu awwala man yufiq, amma sai zamo ni ne farkon wanda zan tashi. Bayan an yi wannan busar an mutu, ni ma zan tashi, zama farkon wanda zan tashi. Fa iza Musa batishin janibil arsh, sai ina tashi ko sai ga Annabi Musa ya riƙe, yana damke, mana ya riƙe gefen al'arshi. Fala adri, amma sai dai ni ban sani ba, akana fi man sa'iqa, shin Annabi Musa ne daga cikin waɗanda suka suma ne, wanda wannan tsawar da aka yi boka, wanda aka busa suka faɗi suka suma suka mutu? Fa afaqa qabli, sai ya tashi kafin ni, ya farka, ya riga ni tashi farkawa. Aw kana mimman istasna Allah, aw kana mimman istasna Allah, ko kuma yana daga cikin wayanda Allah yake banta, yayi istisna'in su, ya ce babu su a wannan mutuwa. Abinda suke so su ce, wai da annabi ya farka bayan an yi busa ƙaho sai kowa ya faɗi ya mutu, har annabi shi ma a filin alƙiyama na kusa sai faɗi ya mutu. To bayan ya faɗi ya mutu, ya yi wa fati, sai yana farkawa shine farkon wanda aka tasa. To yana tashi sai ga Annabi Musa kawai yana riƙe da gefen al'arshi, yana riƙe da gefen al'arshi. Sai annabi ya fara cewa, mana wai annabi zai gan shi ranar gobe kiyama kenan, annabi na ba su labari kenan. Sai zai gan shi ranar gobe kiyama, zai farka sai ya ga Annabi Musa a gefensa, sai ga Annabi Musa a riƙe da al'arshi. Sai annabi ya tambaye, ya fara tambaye kansa, ah to.
To shi ya ce sai annabi fara cewa ni ban sani ba, shin Annabi Musa yana daga cikin wa'anda wannan busar da aka busa ƙaho ya faɗi su mai mutu, sai kuma ya riga ni tashi, ko kuma daman shi bai mutu ba, daman dai yana zaune babu shi a cikin mutuwar? Ayat ta ware wa'anda ba za su mutu ba, ko yana daga cikin wa'anda ayat ta ce ba za su mutu ba? Domin ga yanda ayar take cikin suratul Zumar ne, Allah yake cewa wani fiqa fi suri fa sa'ika man fis samawati wa man fil ard illa man sha Allah. Yace za a yi busa a cikin ƙaho, ko sai a yi busa a cikin ƙaho, fa sa'ika man fis samawati wa man fil ard, sai wanda suke sammai da kasai su faɗi su mutu, saboda wannan ƙarar wannan abun ya sa su faɗi su mutu. Sai Allah ce illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so shine ba zai mutu ba. Kowa zai mutu, amma akwai wanda Allah ya so su ba za su mutu ba a ciki. To shine suka ce wai shine annabi yake cewa da ya wai annabi zai farka ya gani, sai ya ga Annabi Musa kusa da shi. Yana farkawa, yana tashi daga wannan mutuwar, sai ya ga Annabi Musa kusa da shi. Sai annabi fara tambayar kansa wai fala ajri akana fi man sa'ika. To ni fa ban sani ba, shin Annabi Musa yana daga cikin wayanda aka busa wannan ƙahon da aka busa sai faɗi ya mutu, fa afaqa qabli, ya riga ni, sannan ya riga ni tashi, aw kana mimman istasna Allah, ko kuma yana daga cikin wanda Allah ya ce ba za su mutum ba, wanda Allah yake cewa illa man sha Allah? To ko yana cikin wayannan inda Allah ya ware wanda akwai wanda su ba za su mutum ba? To wai ko Annabi Musa yana daga cikin shi ma shi bai mutum ba, ba mutuwa yayi ba, kawai yana nan a tsaye har aka busa ƙaho aka tashi, Annabi Musa da nan yana nan fashi, ba mutuwa yayi ba. Wai suka ce annabi yana yake tambayar kansa, yake tambaya to ko hakan ne ya faru? To wannan magana su da kansu sun tabbatar da cewa ƙarya ce a cikin wannan magana, dan inda suka dinga ɗubge ɗage buge buge dan su kwaci magana suka kasa. Amma yanzu bara mu je wannan matsalolin da nake son tattauna a cikin hadisi, wanda nake cewa da su na jogara, nake cewa wannan hadisin tatsuniya ne, ba hadisi ba ne, ƙarya ce, tatsuniya ne. Abin da za mu fara dubawa, zan fara ɗauko ƙunarin kafin ɗauko wato abubuwa wasu daga ciki. Zan fara ɗauko muhimman abubuwan. Abu na farko shine ya ce la tukhayyiruni ala Musa, kada ku fifita ni akan Annabi Musa. Shine abu na farko da za mu fara gani. To wannan lafazin la tukhayyiruni ala Musa da muka ce za mu ɗauka, bara mu ƙara ɗaukan wani lafazin a cikin hadisi na 3314, ya zo da lafazin me? La tufaddiluni, la tufaddilu baina awliya illa. Haka ya zo da shi a wayarwa an Bukarin, la tufaddilu baina awliya illa, kada ku fifita tsakankanin waliyan Allah, kada ku ce wani ya fi wani a cikinsu. A ruwayar Muslim 2373 ya zo da lafazin la tufaddilu baina anbiya illa, a maimakon auliya ya ce anbiya illa, kada ku fifita tsakankanin auliya illa, tsakankanin waliyan Allah, mana annabawan Allah. Kada ku ce wani annabi ya fi wani annabi, ba fifiko tsakanin annabawa, ba wanda ya fi wani. Kun ji abin da suka faɗa? Ya ce kar ku fifita tsakanin wani annabi da wani annabi, wani annabi dukkansu ɗaya suke, ba wanda ya fi wani. To su a karan kansu malaman sun tabbata akwai ƙura a cikin wannan magana. Bari mu tambayi Imam Qurtubi mu ji ga magana da Qurtubi yake. Abin da sa na ɗauko maganar Imam Qurtubi, saboda kar ma ka ce ne na hango ai akwai matsala. Shi bara ka ji me shi ma kan shi ya hango akwai matsala. Ga abin da yake faɗa cikin tafsir ɗinsa cikin suratul Baqara da ya zo maganar tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd ɗin nan, da ya zo magana take na cewa Allah ya fifita wasu manzanni akan wasu. Da ya zo sai yake cewa wa faddalna khabar Faddalna labari Allah yake bayarwa. Sai ce wa hadhihi ayatun, wannan ayar mushkilatun, tana da matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Qurtubi ya ce wa hadhihi ayatun mushkilatun, wannan aya ce mai matsala. Ma'ana me yasa faɗa haka? Yace wal ahadithu thabitatun bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala la tukhayyiru bayna al-anbiya'i wa la tufaddilu bayna anbiya Allah. Rawaha a'immatu thiqat, rawaha a'immatu thiqat. Kaji fa ya ce wannan matsala tana da wannan ayar tana da matsala domin al ahadith an kawo hadisai sun zo sabitatun tabbatattu bi anna da suke cewa bi anna nabi sallama annabi ya ce la tukhayyiru baina al anbiya'i, kada ku fifita tsakankanin annabawa, wala tufaddilu baina anbiya illa, kada ku fifita tsakankanin awliya Allah annabawa, baina anbiya illa tsakankanin annabawa. Yace wannan hadisan rawahal a'immatu thiqat, malaman musulunci fiƙoƙi su suka rawaito wannan hadisi. Abin da yake so ya ce ma ai ayar wannan ayar ta ci karo da hadisan da suka zo ingantattu, suka zo daga waɗanda suka rawaito hadisan dukkan siƙoƙi ne ba sa ƙarya. Wayyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji fa hazi yana ƙara mai ta wannan, ya ce wa hazi ayatun mushkilatun, wannan aya ce mushkila mai matsala. Mana aya ta kawo matsala domin akwai contradictions, akwai saɓani, akwai ta'arif, mana akwai karo da tanaqud, tafka da wara tsakanin ayar da kuma me da hadisin. Bi ma'ana hadisin ya gabza wa ayar karo. Sai shi kuma Qurtubi ya ce ayar ce mai matsala domin ta gabzawa shi hadisin, hadisai al-ahadisa, al-ahadisu hadisai sabitatun, kaga ba hadisi ɗaya ba babi ba, ahadis jam'i mai jam'ul hadis, mana akwai hadisai ingantattu waɗanda suka zo daga siƙatu suka tabbatar da cewa annabi ya ce kada ku fifita tsakanin annabawa, kada ku fifita tsakankanin annabawa, kowane annabi ɗaya ke, kada ku ce ɗaya fi ɗaya. Yace ga kuma aya ta zo ta nuna me wasu annabawan sun fi wasu, Allah da kanshi ne ya faɗa ce wasu annabawan sun fi wasu annabawan. Sai ga hadisi ya zo yana cewa a'a, annabi ya ce kar a yi wannan, Allah ya faɗa ya ce an yi, annabi ya ce ba haka ba ne. In ji su fa. Imam Qurtubi da ya zo kan wannan ayar shine da ya rasa ne ya ga cewa ayar ita ce mai matsala, ba ma hadisan ba ne ba fa. Gashi fa idan fasara ba daidai ba ne wani ya gyara mu. Wa hadhihi ayatun ya ce me mishkilatun, gashi nan wannan ayar akwai matsala, tana da matsala. Dalilin shi na cewa ayar tana da matsala shine me akwai hadisai da suka inganta tabbatattu daga siqatu a wajen su daga siqat malaman hadisai yardaddu wanda suka tabbatar da cewa tabbas annabawa ɗaya suke, ba wanda ya fi wani. Ga aya alkur'ani ta ce annabawa ba ɗaya suke ba, wasu sun fi wasu. Su kuma me ga wata aya ga wani hadisai su kuma sun ce a'a annabawan nan kowa ɗaya yake ba wanda ya fi wani. Ita kuma alkur'ani ta ce a'a wasu annabawa wasu sun fi wasu, ita kuma hadisai sun ce a'a annabawa wasu ba su fi wasu ba. Hadisi yana ƙaryata aya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Imam Qurtubi ya ce aya ce mai matsala. Ku duba ku gani. Wannan abin ya dake zuciyata. Wa hadhihi ayatun mishkilatun, wannan aya ce mai matsala. Me dalilin sa? Wai wal ahadith sabitatun bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, wai saboda hadisai ingantattu Wanda annabi sallama sun zo, annabi sallama ya ce la tukhayyiru bainal anbiya wa la tufaddilu baina anbiya illah. Yace saboda hadisan sun zo ingantattu da suka nuna cewa a'a, ba a fifita wani annabi da annabi, dukkan annaba ba a fifita su, kuma kada a yi haka. Yace kuma wanda suka rawaito su rawaha a'immatu thiqat. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shine ya ƙara da cewa ai la taqulu fulanun khairun min fulanin. Kun ji fasara da ya faɗa ko? Ma'anar wannan hadisan suna cewa wai la taqulu, kar ku ce fulanun khairun min fulanin, wane ya fi wani, mana wannan annabin ya fi wannan annabin, wala fulanun afdalu min fulanin, yuqalu khairu fulan wala fulan afdal min fulan, ko wane ya fi wannan daraja, ya fi fifiko, kada ku faɗi haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai hadisan sun zo sun faɗa sun ce kada ku ce la taqulu fulanun khairun min fulanin wala fulanun afdalu min fulanin, kada ku ce wane ya fi wannan daraja, mana kada ku ce sai tsaye wai fulanin, wai sai tsaye ya ce mai fala taqulu wala taqulu fulanin. Ayan san dai ba kan fulanin ake ba, ana magana akan annabiyu ne ko? Sai ya ce fulanin, me yakon ya fito ce wala taqulu nabi, ya fito ya sa sunan annabi sai ya ce fulan, saboda ya san maganar ba daɗi, ya san maganar akwai muni, sai ya ce kawai kada ku ce wane ya fi wane, ma'ana kada ku ce a cikin annabawan wannan ya fi wannan, kada ku ce wannan ya fi wannan daraja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Allah shi ya faɗa, idan muka koma sura a cikin suratul Isra'i ita ma aya ta 55, za mu ji me Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Allah yana cewa wal qad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Isra'il. Hakika mun fifita sashin wasu annabawa akan sashi. Ma'ana hakika Allah ya ce mun fifita wasu annabawa, mun sanya wasu annabawa sun fi wasu. Kun ji fa abin da Alkur'ani ya faɗa. Wal qad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Hakika mun fifita wasu daga cikin annabawa akan wasu. Ga hadisi sai yana cewa a'a, babu wani annabi da yafi wani. Annabi ma ya umarni da cewa a daina faɗa. Ga Alkur'ani shi kuma yana faɗa. Kun gani abin ya kai su? Ga Alkur'ani yana faɗa, yana cewa me? Mun fifita wasu annabawa akan wasu. Ga can Allah yana ta tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Haka Allah ya faɗa. Manzannin Ubangiji ya kawo ce ai a cikin su mun fifita wasu ma akan wasu. Ku duba ku gani fa inda ta kai su. Hadisi na ƙaryata al'aya ƙarara, yana cewa kar a ce wasu sun fi wasu, dukkaninsu ɗaya ne. A daidai lokacin da Imamu Kurɗabi ke kallon wannan maganar na cewa ayar da ta rusa wancan ƙaryar, yana ce mata mai matsala. Ni ba wannan abin ya fi mata mun da hankali wallahi. Wai wa hadhihi ayatun mishkilatun, aya ce mai matsala. Allah Ubangiji ya masa afuwa, Allah ya yafe mishi. To kun ji matsala ta farko. Shi wannan hadisin ya ma ƙaryata Alkur'ani kwata-kwata. Cewa la tukhayyiruni bainal anbiya, ko la tufaddilu bainal anbiya, ko la tukhayyiru bainal anbiya, dukkan lafazin na hadisan ne sun zo da shi. Kada ku fifita ni a tsakanin annabawa, kada ku fifita annabawa tsakanin su. Suka ce annabi ne ya faɗa, ga fa hadisi cikin Bukhari fa, amma tatsuniya ce. Annabi zai yi ya karyata a sauka mai da Alkur'ani, yana karanta shi ana allai, yana karanta shi da dare, ya karanta shi da safe, ya karanta shi da yamma. Shine shugaban, shine wanda aka sako da Alkur'ani, ya fi kowa sanin Alkur'ani. Yau yayi faɗin magana za ta saba Alkur'ani zai yi. To kun ji matsala ta farko a cikin gangar hadisi, shine faɗin su wai annabi ya ce kada a dinga fifita tsakanin annaba. Bayan ba sun ce shi ya ce kan ma fifita shi tsakanin annaba, kan ma fifita shi akan kowa, akan annaba, sai kuma suka ce ai ya ce la tufaddilu bainal anbiya, kada ku dinga fifita tsakankanin annabawa. A wata ruwaya la tukhayyiru, kada ku dinga fifita su.
Kada ku ce wani ya fi wani. Ga Alkur'ani yana cewa wani ya fi wani a cikin annabawa. Hadisi na ƙaryata cewa wani bai fi wani ba, domin korewar yana nuna cewa annabi yana so ya ga, kamar yadda suka faɗa din, yana so ya nuna al'ummar duniya wani daga cikin annaba bai fi wani ba, dukkan annabawa ɗaya suke. Abin da suke so su nuna cikin hadisin kenan. A wannan gabar bara mu koma wata magana ko ji yaya suka yi maganin gaji abin da shi Imam Qurtubi ya yi. Kowa ya san Qurtubi, ba ma sana ina wannan ba, amma ga abin da ya faɗa. Ya gano abin da akwai matsala cikin hadisin, tabbas ya gano cewa hadisin nan da ayan nan ba za su haɗu ba, wallahi ba za su taɓa haɗuwa ba, duk bala'in ka baka iya haɗa su ba. Bara mu koma wata hikimar tasu su kuma daga cikin wasu malaman sharhin maji me suka ce. Kafin in ɗauki sharhin nasu akwai wani abu da na manta ya kamata in ɗan ƙara shi. Hadisin Muslim 2278 daga dai Abu Hurairan, shi da ya faɗi wancan hadisin ya kawo hadisin, ga wani hadisin kuma da ya kawo a cikin Muslim, kuma wancan hadisin ma yana Muslim wanda na karanto na Bukhari, to akwai shi ma a Muslim kamar yadda na faɗa na kawo. Abu Hurairah ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallama ya ce ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam yawmal qiyamati, ranar qiyama, wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr, wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr, kuma ni ne farkon wanda kabari zai tsage ya fito, wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffi'in, ni ne farkon wanda za a ba ceto, za a ceta, ni ne farkon kuma wanda zai ceto. Haka suka kawo shafi'in wa mushaffi'in wa mushaffi'in, haka suka faɗa, ko kuma awwalu shafi'in wa awwalu mushaffi'in, haka suka faɗa. Al-muhalli shahid a nan shine ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam. To ga su suna tabbatarwa, shi ya ce ga shi Abu Hurairah ya ce annabi ya ce ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam gaba ɗaya, ni ne shugaban su gaba ɗaya. Shin wannan annaban ba sa Annabi Musa baya cikin ƴaƴan annabi Adam? Dukkan su gaba ɗaya sun ce annabi ya ce shine shugaban su gaba ɗaya. Ga kuma can sun ce ya ce karkace wani ya fi wani. Ga kuma yanzu na sun ruwaito Musulun, shi Abu Hurairah da ya faɗi wacce magana ba ya ce annabi ya ce karkace wani annabi ya fi wani annabi. Sai kuma gashi ya ruwaito kuma ya ce annabin ya ce shi ne shugaban kowa. Shi kuma nan annabin ya ce shi ya fi wani, ya fi annabawan gaba ɗaya. Kuma shi ne fa ya rawaito wacce magana ya ce annabi ya faɗi wacce magana ya ce karkace wani annabi ya fi wani annabi, duk kaɗai suke. Sai kuma yanzu gashi nan ya rawaito yana cewa wai kuma annabin ya ce kuma shi ya fi kowa. Can kuma ya ce annabi ya ce kar a ce. Kuma yanzu ya rawaito ya ce kuma annabin ya ce ya fi kowa. A ya ce la tukhayyiruni bainal anbiya ko bainal awliya ko bainal anbiya, ko kuma la tukhayyiruni ala Musa, ya ce la tukhayyiruni ala Musa, kar ku ce na fi Musa. Nan kuma gashi yana rawaitowa da ma'ana cewa annabin ya ce shi ya fi Musa. To bara mu ji me suka ce a cikin sharhin da suka zo. Ga abin da Nawawi yake faɗa a ƙarƙashin wancan hadisin da na kawo na Muslim na 2278, da ya zo kan hadisin da ya ce da Annabi sallama yake cewa, yana sharhin hadisin, yana sharhin sa yana da Annabi sallama yake cewa ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban ƴaƴan Adam, duk wani ɗan Adam wani mahaluki ni ne shugabansa. Sai Nawawi yake cewa wa hadal hadithu, shi wannan hadisin da ya faɗi cewa annabi ya ce shine shugaban ƴan Adam, dalilun li tafdilihi sallallahu alaihi wa sallam ala al-khalqi kullihim, dalili ne da yake nuna annabi sallama ya fi dukkanin halittu, ya fi su daraja, ya fi su fifiko, ya fi su falala. Kaji fa wancan hadisin da ya ce ni ne shugaban ƴan annabi Adam, sai ya ce to wannan hadisi dalilin ne yake tabbata cewa annabi ya fi dukkanin annabawa, dukkanin halittu, annabawa kuma suna daga cikin halittu. Li'anna mazhaba ahli sunnati anna al-adamiyina afdalu min al-mala'ika, ya ce saboda a mazhaba ta ahli sunna ɗan adam mutane sun fi mala'iku.
Wa huwa sallallahu alaihi wasallama afdalul adamiyina, shi ko annabi sallama shine mafificin dukkanin wasu ƴan adam, dukkanin wasu mutane, wa ghairuhum da waninsu, wa ghairuhum da waninsu. Anan Nawawi na tabbatar da cewa wancan hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ne shugaban ƴan adam, yana da cewa annabi shine shugaban annabawa, shine shugaban duk wata halitta, da annabawa da wadda ba annabawa da kowa ma. To shi Abu Hurairah da ya faɗi waccan tatsuniyar shine kuma zai faɗi wannan. Shi fa ya faɗa ya ce annabi ya ce kada ku fifita na akan kowa, ya zo ya ce kai kada ku fifita wani annabi ma akan wani annabi, ai duk ɗaya suke, kar ku fifita su. Haka ibarar ta nuna a wajen annabi yanda ya faɗa wacce ƙarya da ya faɗa ta Bukhari wanda ba kawo, yana so ya nuna cewa wannan ƙarya da ke kira ga annabi, ya nuna annabi, yana so ya ce annabi ya ce, yana nuna su duk annaba ɗaya ne, ba wanda ya fi wani. Sai kuma gashi ya rawaito hadisin kuma da kanshi kuma yana cewa annabi ya ce ya fi su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka dinga jin wannan ɓakofa. Anan ne Nawawi ya ci gaba da cewa wa ammal hadithul akhar, wa amma al-hadith al-akhar, amma ɗaya hadisin wanne? Wancan wanda muka karanta da suka ce annabi ya ce la tufaddilu bainal anbiya, kada ku fifita tsakankanin annaba, mana dukkan su ɗaya ne. Sai ce fa jawabuhu, jawabin wannan hadisin min khamsatin awjahi, yana da fuskoki guda biyar, za a iya ba da amsa ta fuska guda biyar. Wa huwa sallallahu alaihi sai ce me ahadu ma ɗaya daga cikin amsar annahu sallallahu alaihi wasallam qalahu, ai annabi ya faɗi wancan hadisin ne, mana la tufaddilu bainal anbiya, la tuqayyiruni ala Musa, wayannan hadisan da baka kawo, ai annabi ya faɗi magana cewa kada ku dinga fifita tsakanin annaba ku ce wani ya fi wani. Ai ya faɗa ne wai me qabla an ya'lama annahu sayyidu walad adam, wai tun kafin annabi ya san cewa shi shugaban 'yan adam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nawawi yana so ya kwaci waccan tatsuniya ta wadda muka karanta cewa sun ce annabi ya ce annaba ɗaya suke a cikin ma'anar hadisin. A lafazin cewa annabi ya ce kada ku fifita wani annabi a tsakanin annabawa, kada ku fifita tsakanin annabawa, kada ku fifita tsakanin annabawa. Wai annabi ya faɗi wannan ne kafin ya san cewa shine shugaban annabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka ji wani irin shi ta ƙarfi kama karya da ake wa nafsi, ta ci da ƙarfi da wani kama karya da girmamawa, tare da girmamawa Imam Nawawi. Wannan maganar taka abin dariya ce, wallahi wallahi abin dariya ce, abin dariya ce. Ka ji fa maganar da yake faɗa, wai annabi ya faɗi wannan maganar ne ya ce kar ku fifita tsakanin annabawa da annabawa, kar ku ce wani ya fi wani, wai lokacin kafin a sanar da shi cewa shine shugaban annaba. To ina kuma waccan ayar da Allah ya riga ya sanar da shi, da Allah ya riga ya gaya masa cewa annabi ya fi wani, ya ce Allah ya ce a cikin annabawa sun fi wasu. Muƙaddara ita kuma waccan aya za a yi, tunda ai farko bayan ya ce la tukhayyiruni ala Musa, sai kuma ya ce kuka ce ya ce la tufaddilu bainal anbiya, haka kuka ce ya faɗa. To ina wacce magana cewa kada ku fifita tsakanin annabawa da annabawa? Mu je bisa takdiri jadali, taslimi jadali cewa annabi sallama ya faɗa ka, ba fa gaskiya ba ne, amma mu faɗa to kaddara hakan ne cewa ya faɗa kafin a sanar da shi cewa kafin ya san cewa shi ya fi kowa. To ina kuma waccan ayar da kuma ta ce annabawan wasu sun fi wasu annabawan, shi kuma lafazin hadisin ya ce kada ku fifita wani annabi akan wani, kada ku fifita tsakankanin annabawa, kada ku ce wani annabin ya fi wani. Ina kuma waccan ayar? Ko ita ma ya faɗe ta ne kafin ya san waccan ayar ne? Malam Nawawi, ka ba mu wannan amsar. Shin annabi ya faɗi wannan magana ne kafin ya san waccan ayar ita ma? Ku dinga jin wani dalili, wani rababban dalili, wai fa sai ke ƙwace hadisin da wannan magana. Wai annabi ya ce, annabi ya faɗi maganar ne cewa kada ku fifita ni tsakankanin annaba, ko kuma kada ku fifita tsakankanin annaba, wai kafin ya san cewa shi shugaban annaba ne. To kuma can shi Alkur'ani ya ce wasu annabawan sun fi wasu. To shi ma annabin ya faɗi wannan ne kafin ya san wancan. Yanzu Nawawi ba kai mana magana akan shi, yanzu kai magana ne akan iya annabi, cewa kafin ya san shi a karan kansa shine shugaba ya faɗi wannan magana. To ina kuma su mashauran annabawan?
Da aka ce kar a ce wasu sun fi wasu a ciki, shi ma ya faɗe ta ne kafin ya san cewa su ma sun fi wa'yansu ne, ko kuma ya Nawawi? Sannan ina dalilin ka da hujjarka da ya tabbatar da cewa annabi ya faɗi wannan magana ne kafin ya zama ya san shine shugaban annaba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka fa ya faɗi magana kawai dan ya kwaci wacce ƙaryar ta Abu Huraira. Saki kawai ya faɗe ta. In na dinga ɗauko maganganun za ku ci dariya. A gurguje akwai dalili na biyu da ya ɗauko. Wannan dai magana yashashiya ce, khaira maqbula, ba a karɓa ba ce. Mun ban maka wannan qauluka fi kisika iya Nawawi. Anan za mu ce maka qauluka fi kisika, an ban maka shi, je ka sa a cikin jakar ka aje wannan maganar, ba za mu ɗauki wannan ba. Ana faɗan magana ba hujja ba komai, an magana da hankali da nassi da hujja ba su ɗauke su ba. Maganar da kake faɗa tana mangare ma ayar alkur'anin can, domin in ka faɗa ka kana kai za mu zo kanka ne a wannan bayanin kai ma na gaba, wanda in ne na biyo wannan dalilan nashi karatun ma zai tsayi sosai. Wai dalilin shi na biyu shine wai annabi ya wai wasani na biyu qalahu adban wa tawadi'an, adban wa tawadi'an. Annabi ya faɗe shi ne cikin dan wato ladabi da kuma tawadin, kankan da kai. Nuna kankan da kai akan annaba yasa annabi ya faɗi ne cewa wai ba ko ba annabawa ba su fi juna ba, kar a fifita annabi akan annabi. Nuna kankan da kai ne yasa annabi ya faɗi wannan magana. Ka ji fa, saboda annabi ya nuna tawali'u da ladabi yasa yayi ne ya faɗi wannan magana cewa annabawa bai wani annabi bai wani annabi ba, duk kaɗai suke, kar a fifita su. Ya faɗa ya ce me la tukhayyiruni baina ala Musa, kar ku fina akan mu, kada ku fifita na akan Musa. Wayannan maganganun da suka kawo, saboda ka annabi ya faɗo ne saboda ladabi da kuma tawali. To bara mu bashi amsa a wannan maganar da ya faɗa da hadisin Bukhari. Gafarta malam Nawawi, ga wani hadisi cikin Bukhari 4805. Daga wa? Daga Abu Huraira. Duk dai Abu Huraira dai gashi nan dai ya ƙara shawowa. Ya ce me? Annabi sallama ya ce man ƙala ana khairun min Yunusa ibn Matta, duk wanda ya ce na fi annabi Yunusa ɗan Matta alkhairi, faqad kazaba, haƙiƙa yayi ƙarya. To tawali'u ne wannan. Gashi annabi yana cewa ma ba ma wasu ba ma annabawa jami'an dukansu ba, a Inusa mutum ɗaya mara cikin annabawa in ka ce annabi ya fi shi to kayi ƙarya. Shi ma wannan tawali'u ne. Annabi har zai ci ma in ka faɗi magana cewa ma ya fi Yunus ɗan Mata, kai maƙaryaci ne. Wannan shi ma tawali'u ne. Wannan hadisi yana tabbatar da me? Suna ƙara nuna cewa duk lokacin da ka ce annabi ya fi wani annabi, an fi annabin, to kenan maƙaryaci ne kai. Domin gashi yana cewa Inusa ɗan Mata, tunda ya ce tun ga can annabawan ɗaya suke, to in ka zo kuma ka ce ya fi Inusa ɗan Mata, to ka yi ƙarya. Duk wanda ya ce annabi ya fi Inusa ɗan Mata maƙaryaci ne. To shi ma wannan tawali'un ne, don kowa ya san annabi sama sama yake da annabi Yunus, kowa ya sani. To ko kuma annabi yana cewa duk wanda ya ce mishi ya fi annabi Yunus maƙaryaci ne. Wannan babun tawali'u ne ko kuma haka daidai yake? So da wacce magana da kake faɗa ba magana tawali'u ba ne, ƙarya kai wa annabi. Ƙarya kai wa annabi shine magana kawai. Na biyu, idan maganar tawali'u ne, yaya annabi zai ci gaba bayan ya faɗa kuma sannan ya ce shine gaba da kowa? Sai ya ci gaba da tawali'u, ya kuma zai fito ya ce ana sayyidu waladi Adam, ana sayyidu waladi Adam? In tawali'u yake, ya za a yi canye tawali'u nan kuma ya zo ya ci gaba da faɗa mutane, ya hana ya ce kar a yi, ya yi wannan tawali'u da lalatarwa, sannan kuma ya koma gefe ɗaya kuma ya kuma rushe wajen tawali'u, sannan ya ce ai ya fi su. Daman haka tawali'u yake. Ji nake idan kai tawali'u ka kankan da kanka, ba kai za ka nuna kanka ba, ba fitowa za ka yi bayan kai tawali'un ba ka koma gefe ɗaya kuma ka ce kai maganar na faɗa ba na fi kaza, Na fi wane, na fi kowa. To ina tawali'un bayan can nan ya zo ya rushe, ya zo ya kun rusa magana, kun ce ya ce shine shugaban annabawa gaba ɗaya. Can kuma ya ce kar a fifi, can kuma ka ce tawali'u ne da ya faɗo ta magana cewa annabawa gaba ɗaya ka a fifita shi akan kowane annabawa. Nan kuma kun rawaito kun ya ce kun inganta ya ce shi ya fi annabawan gaba ɗaya. To ga mun tawali'un anan. Ina tawali'un anan wani yake? Malam Nawawi, haɗe maganar ka cewa tawali'u yayi, ka ɗau da waccan magana da kace tawali'u yayi, idan ya faɗi waccan magana cewa kar a fifita shi akan annabawa, kar a fifita wani annaba akan wani. To ɗauko maganar ka haɗe ta da kuma wannan wanda ya fito ya ce ai shi sama yake da kowa ma, ya fito ya faɗa sarahatan. Fito ka haɗe ta da maganar tawali'u da wannan za zamo ɗaya. Malam Nawawi, muna jira a haɗe mana wannan. Ba ka rai wanda duk ya ga zai ne zai haɗe sai haɗe. Sannan ga maganar nan shi ma sun ce ya ce duk wanda ya ce ya fi Yunus ɗan Matta ƙarya yake. To nan shi ma tawali'u ne. In ka faɗi wannan magana annabi ya ce ma ƙarya kake, tawali'u ne zai annabi zai tsananta akan haka. Kowa mai hankali, duk wanda ya san girman manzon sallama ya san hukuncin manzon sallama ya ce in kai abu kai ƙarya. Ya san wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Kowa ya sani. Kowa ya sani. To yau sai gashi kuma ya ɗauko wannan hadisin, kun ce ya inganta, ya ce shi duk wanda ya ce ya fi Yunusa ɗan Matta ƙarya yake. To malam Nawawi, nan ma tawali'un ne? Tawali'u ne zai ce in ka faɗi magana ƙarya kake yi? In ka ce fa tawali'u ba ma'ana a'a ya faɗin amma kuma ya nuna kawaici ne. To kuma shi a nan ya ce in ka ce ya faɗin ƙarya kake yi. To ban ka ce tawali'u fa, nan kuma ya ce in ka faɗa ƙarya yake, tawali'u zai shigo cikin nan? Kankan da kai zai shigo cikin nan? Saboda haka ya kamata a gyara, ba gaskiya bane wannan magana, ba gaskiya bane. Sai waccan magana da yake wai na biyu, wai dan ka a samu ka a tauye darajar annabawa, shi yasa a dalili na uku da ya tashi kawowa, wai dan kar a tauye darajar annabawa shi yasa Annabi sallama ya faɗi wannan maganar cewa ka a fifita annaba dan ka a tauye darajar annaba. Shine dalili na uku da Nawawi ya kawo. Sai mu ce maka su sahabban da aka yi wannan maganar ba sa karanta Qur'ani ne? Ba kana so ka ce ba san darajar annaba ba, sai an biyo ta wannan hanya an ce musu, sai ta wannan hanya za su iya gane sai ka sauya darajar annaba. Mutum ne fa ya kawo ƙara fa, ya zo ya gaya annabi an mai kaza, aka kira wannan ya ce a fifita kai akan wasu. Shikenan babu wata hikima da annabi zai mai, sai ya ce a'a ban fi su ba, kar a fifita kowa akan kowa, duka annaba ɗaya suke. Ga alkur'ani nan, ga alkur'ani nan suna karantawa, sun san darajar annabawa. Ubangiji ya faɗi farar daraja ta annabawa, kowane annabi Allah rasuli Allah ya bashi darajarsa da martabarsa, sun sani. Ta yaya za a yi su tauye darajar manzon sallama, a tauye darajar wani annabi saboda darajar manzon, saboda me dan su ɗaukaka daraja na sallama su tauye wani annabi? To su ma Yahudawan kamar da su. Duk mutumin da ya tauye darajar wani annabi dan ya ɗaga wani annabi ya kaskantar da shi, ya tauye darajarsa, to ka sani cewa ba musulmi bane, ƙarya yake, ba musulmin kirki bane. Domin kowanne annabi an umarce mu da mu girmama shi, mu daraja shi. Duk wani mumin ya san wannan. Yau kuma ka zo ka ce wai sai an yi musu haka ne wai dan saboda kar su dinga tauye darajojin annaba, dan ka a kai wannan abin zai bayi zuwa a tauye darajar annabi. Hasha hullah, hasha humla. Sabon annabi na gari ba taɓa irin wannan ba. Sun san darajar annabawa, sun san mutuncin su. Ba wani sahabi na gari nagartacce na maza salama da zai iya ɗaga wani annabi ya toye mai daraja a ƙoƙarin ɗaga darajar manzon salama, in dai an sahabin kirki ne na annabi babu shi. Nauyi anan ma ka ci mutuncin sahabbai kai ma. Saboda haka ya kamata a kiyaye wannan dalilan da ya kawo, dukkan su kawai shirbici ya kawo su. Zan takaita karatu na anan wajen saboda karatun zai yawa. Za mu tafi gaba ta biyu a zama na gaba, shi ne maganar wai annabi ya farka ya ga annabi Isa. Turka shi. Abubuwan ka ya ga annabi Musa. Annabi ya farka ya ga annabi Musa kusa da shi. Za mu tattauna wannan matsala. Annabi ya suma, ya mutu, ya wa billah an busa ƙaho shi ma ya mutu.
Daga can ya farka ya ga Annabi Musa, Annabi Musa yana riƙe da al'arshi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce a kai ma yanzu ya tunanin nan, shin annabin wai annabi zai farka ya ga Annabi Musa? In ya farka ya ga Annabi Musa sai ga to yanzu ya zo ne ko kuma daman can shi daman bai mutum ba ne ya zo. Wannan magana ita ma za mu zo mu kama ta. Sai wani ɗan ƙarin bayanin cikin maganar wane ya maru wannan shi bai yahudan da musulmin da aka ce ya mara, za mu zo mu yi bayanin su, amma wa'annan masu muhimmancin ya kamata a riƙe. Ita kuma wancan gabar ta ƙarshe ta mari ta suma mutuwa Annabi Musa, annabi ya zo ya gan shi, wai zai tashi ya gan shi kaza, ƙarya ce, za mu zo kanta. To iya nan muka tsaya ya isa ya rushe wannan hadisi. Iya wannan maganganun kawai, wancan ayoyin Alkur'ani sun ɓarke wancan hadisi. Amma abin takaici a ce kamar Imam Qurtubi ka ce wai aya tana da matsala saboda wayannan tatsuniyoyin, kuma duka Isra'iliya ne, hadisai ne na Yahudawa kawai. In ka ɗauki samfur hadisin ka kalle shi a dunkule za ka gane magana ce Yahudanci. Tunda da aka zo aka kawo wannan mutumin bai Yahude ne dai, da ya zo ya faɗa sai annabi ya nuna wannan sahabin shi fa bai fi Annabi Musa ba. Na biyu, in kuka duba a zirin ƙarshe cewa ai annabi ma har ya farka ma ya ga Annabi Musa riga shi zuwa wajen, kenan Annabi Musa ya fi annabin daraja, domin annabi an busa ƙaho ya burkice ya mutu, shi kuma Annabi Musa gashi nan ko gezo bai ba ma gashi nan a zaune, annabi ya farka ya gan shi. Kaga kenan ya fi Annabi Musa kenan. In ka ɗauki abin da hadisin ka kalle shi, abin da zai nuna kenan, hadisin ya nuna cewa kai afwan kai, kaga kenan Annabi Musa ya fi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. In ka kalli hadisin gaba ɗaya, ka tsaya kai tunani, za ka kalli abin da hadisin yake nuna kenan. Wannan magana ba ta yi kama da maganar Yahudawa ba. Maganganun Yahudawa ne ba na annabi ba, ƙarya suke wallahi. Dama Abu Hurairah ya taɓa ya saba irin wannan abin. Na kama shi na cafke shi akan irin wannan. Da yawa. Ɗauko magana ya ce ta annabi ce, kuma ya ce annabin ne ya gaya mai gashi gashi. A ji abin shiga gani ba magana annabi bace, magana wani bayahudi, wani tsohon bayahudi ne ya ɗauko ya yake gaya mutane. Wani bayahudi ne kafin ya musulunta maganganunsa ne ya ɗauko yake tura a musulunci da sunan magana annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka iya wannan kafin ma mu je dalilai na gaba sun isa su rusa muku hadisin nan. Ayoyin nan kawai sun isa su rusa hadisan. Dan ga abin da ayoyi su faɗa, kuma yanzu malaman sun gano cewa tabbas ayoyin nan sun ci karo da me da hadisin, domin gashi shi Imamu Kurɗabi yana cewa ita wannan ayar mushkila, akwai matsala a cikin ayar, ayar matsala ce, ta zama wa hadisin matsala. Yace matsala ce saboda me? Yace saboda ai akwai hadisai ingantattu da suka rawaito, waɗanda kuma suka zo suka saba wa ayar, suka faɗa abin da aka sun ayar, domin ayar ta ce annabawa wasu sun fi wasu, ga kuma hadisai ingantattu sun ce a'a annabawa wasu ba su fi wasu ba, ba haka ba ne, duka annabawa ɗaya suke. Yace to saboda haka wannan ayar tana da matsala, ba fa hadisan ne masu matsala ba, aya ce. Aga Imamu Qurtubi Allah ya masa rahama, a girman shi da ilimin sa za mu kafa ta kama shi nan ya ga cewa aya ce mai matsala, ba wai hadisan ne masu matsala ba. Mu kuma muna cewa hadisan ne masu matsala, tatsuniyoyi ne masu matsala, ƙaryaki ne ba hadisai ba. Saboda haka zan tsaya a nan wajen, abin da faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Za mu ci gaba a zama na gaba insha Allah a cikin wannan karatun, zai zamo shine karo zama na 18 cikin karatun Ina da Mai Karo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za a haɗe shi insha Allah wannan karatun a waje ɗaya.